Amma shi wannan professional kidnapping ne aka yi, domin cewa sun san yana zuwa, sun san cewa a kalan mota kaza yake. Saboda haka da suka zo suka ga direban yayi attempted din ba zai tsaya ba, shine suka harbi direban. Nan zaka gane cewa lalle lalle sun san cewa motar da yake ciki kenan. Da suka zo suka ɗauke shi, kuma suna ɗaukar shi ba su ƙara ɗaukar wani a hanyar ba, ba su ƙara tara wani ba, su ƙara halbin wani ba, suka wuce da shi daji. To gaskiyan magana kenan, idan ana so wannan mutumin a dawo da shi cikin ƙoshin lafiya, to kuɗi suke buƙata. Dole ne a biya su kuɗin fansa. Idan an biya su kuɗin fansa, sannan daga baya duk wani mataki da ya kamata a ɗauka a ɗauka. Tun kafin ya bi hanyar Katsina suna da bayanan sirrin cewa ga kalan motarsa, ga lambar motarsa, kuma su kaza ne a cikin mota, kuma ba sa da escort, ba sa da kaza. Kuma wannan hanyar, ina gaya maka, da close ta, an rufe ta, ba a bin ta in mutum ba da escort yake ba ko makamantansu, sai dai in mutum ya yi shahada ya kundume zai bi hanyar nan. Saboda haka suna da reporting, shine dalilin da yasa yana zuwa dama sun san shine.
Ƙasa da awanni 24 bayan da wasu 'yan bindiga suka sace tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan Najeriya a yankin Matazu da ke jihar Katsina. Ya zuwa yanzu al'ummar yankin har ma da jihar ta Katsina baki ɗaya na ci gaba da kakabin ƙarfin halin waɗannan mutane da har suka kai ga damar samun sace wannan mutum. Sai dai a cewar Armaya'u a Gwada, shugaban 'yan sa kai 'yan sintiri na arewacin Najeriya, ya bayyana cewa dama dai tuntuni watan hanya da shi Major General Rabe biyu an rufe ta ba abin ta sakamakon bala'in 'yan bindigar. Kuma alamu ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa salon yadda 'yan bindigar suka sace General ɗin, dama dai sun samu bayanan sirri tun daga jihar Kaduna inda ya taso.
Wato abin da yake faruwa dai kawai shine shi ainihin direban nashi su kasa sun halbi direban nashi, sai suka ɗauke shi, shi kuma da shi da matar shi, sai suka je suka ba direban kuɗi, suka ce mishi ga wannan kuɗin, a goya shi a mashin a kai shi asibiti domin ya nemi lafiya, ba za su iya zuwa da shi ba. Saboda haka wannan abun an shayin shi, an sha ko kwanakin baya kasa an ɗauki wani general a Tsiga, wanda wani general a Tsiga. Saboda haka wannan al'amari da yake faruwa musamman a jihar Katsina da kuma Zamfara da Kebbi da Sokoto da Niger da Kaduna ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Mun sha gaya wa mutane cewa wannan al'amari ba wai kai tsaye laifin jami'an tsaro ba ne. Ya kamata mutane su gane, in har laifin jami'an tsaro ne, me zai sa a ɗauki ɗan sanda, me zai sa a ɗauki soja? Sojojin da aka ɗauka, an ɗauki general, an ɗauki captain, an ɗauki lieutenant colonel, jami'an 'yan sanda an ɗauki wanda yake matsayin DPO ma an tura shi zai service, an ɗauke shi. So kaga abun ya kamata a ce mutane sun tsaya sun yi karatun ta natsu, ba wai da abu ya faru a ɗoro alhaki a ɗora ma jami'an tsaro ba. Kuma yanzu ina gaya maka, yanzu haka wannan jami'an tsaron sojoji su ne za su iya yin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun biya kuɗin fansa domin a dawo da wannan bawan Allah da aka ɗauke.
Wannan yake nuna ba wata hanya kenan da shi wannan general zai daga iyalansa sai an biya kuɗin fansa?
Shi kidnapping ka san kala-kala ne. Akwai random kidnapping, akwai professional kidnapping. To random kidnapping shine wanda za a zo a tara hanya a yi harbi kan mai uwa da wabi, duk wanda aka samu, ko mace ko namiji, a zo a kwashi mutanen da ba a yi target ɗinsu ba. Amma shi wannan professional kidnapping ne aka yi, domin cewa sun san yana zuwa, sun san cewa a kalan mota kaza yake. Saboda haka da suka zo suka ga direban yayi attempted din ba zai tsaya ba, shine suka harbi direban. Nan zaka gane cewa lalle lalle sun san cewa motar da yake ciki kenan. Da suka zo suka ɗauke shi, kuma suna ɗaukar shi ba su ƙara ɗaukar wani a hanyar ba, ba su ƙara tara wani ba, su ƙara halbin wani ba, suka wuce da shi daji. To gaskiyan magana kenan, idan ana so wannan mutumin a dawo da shi cikin ƙoshin lafiya, to kuɗi suke buƙata. Dole ne a biya su kuɗin fansa. Idan an biya su kuɗin fansa, sannan daga baya duk wani mataki da ya kamata a ɗauka a ɗauka.
Al'amuran na tsallakawa kan manya-manyan jami'an tsaro, musamman ma irin su wannan Major General. Wannan yake nuna kamar an zo gabar da waɗannan 'yan bindiga suna nema su kan kan da gwamnati kenan?
A'a, ba za su iya yin kankan da gwamnati ba, amma dai ina gaya maka cewa lalle lalle matakan da muka ce a ɗauka a yaƙi 'yan ta'adda kai tsaye duk inda suke a yaƙe su, ba tare da cewa an bari sai sun zo sun yaƙi mutane ko sun zo sun kai hari ko sai sun zo sun tara hanya ko sun zo sun yi planning ba. A yanzu sansanin 'yan ta'adda da yake arewacin Najeriya, muna da sansanin 'yan ta'adda wanda ake ce ma daba kenan. Muna da daba daba na barayi kusan daba 175.
Kowace daba za ka iya samun mutum 500, wani wurin mutum 1000, wani akwai ma dabar da za ka samu mutum 3,000 a cikinta. To saboda haka duk waɗannan ina gaya maka wanda aka tantance kenan, banda ƙananun wayanda ba a tantance ba. So ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki akan waɗannan dabobi, a je a kai musu hare-hare ba tare da cewa an bari suna ci gaba da zama a matsayin sansanin 'yan ta'adda ba, an yaƙe su, an tarwatsa su. To wannan shine zai ba da damar cewa ba za su ƙara zuwa su tara hanya ko kuma su yi professional kidnapping ba.
Idan aka yi la'akari da yadda suka sace wannan babban jami'in soja, duk da ya yi ritaya, wasu suna zargin cewar kamar akwai na cikin gida, wato insiders ko kuma informers, waɗanda suke tsegunta waɗannan masu garkuwa da mutane duk wani motsin wasu manya a cikin gwamnati da har hakan take faruwa.
To ai wannan ba wani abun boyayyen abu bane. Ai su 'yan kidnapping ba su taɓa yin kidnapping ba, ba su koran dan kidnapping ko professional kidnapping, whatever, ba su taɓa yin kidnapping ba ba tare da sun samu bayanan sirri ba. Wato su suna da kuɗaɗen da suke siyan bayanan sirri. Kuɗin fansa, ransom ɗin nan da suke karɓa, idan ka lissafa kusan 35% suna bayarwa ne wajen sayan bayanan sirri. Wato abin da muka yi ta kira ga gwamnati kenan, gwamnati ta buɗe wani sashe, wata cibiya ta sayan bayanan sirri zuwa ga 'yan ƙasa. Wato 'yan ƙasa za su rika bata bayanan sirri cewa ga abubuwan da yake faruwa, situation report kenan. Ta ware shi personal, ba wai na ce babu, a cire a ce cibiya ce mai zaman kanta ta sayan bayanan sirri a gurin 'yan ƙasa. To tun da an rasa wannan, su kuma 'yan ta'adda yanzu su suke amfani da wannan ransom, kuɗin fansa kenan da suke karɓa, suke sayan bayanan sirri da su, suke sayan makamai da su, suke sayan babura, wato da su suke sayan duk wani abu da zai taimake su wajen gudanar da ta'addancin su. Saboda haka ka sani, wannan jami'in soja, tsohon ritayar jami'in soja, tun kafin ya bi hanyar Katsina suna da bayanan sirrin cewa ga kalan motarsa, ga lambar motarsa, kuma su kaza ne a cikin mota, kuma ba sa da escort, ba sa da kaza. Kuma wannan hanyar, ina gaya maka, da close ta, an rufe ta, ba a bin ta in mutum ba da escort yake ba ko makamantansu, sai dai in mutum ya yi shahada ya kundume zai bi hanyar nan. Saboda haka suna da reporting. Shine dalilin da yasa yana zuwa dama sun san shine, suka harba direban kuma suka ɗauke shi da shi da matar suka tafi da su. Saboda haka gurin su ya cika. Saboda haka wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, idan an ce wannan 'yan ta'addan jami'an tsaro an ba su oda su gama da su a sati ɗaya, sai aka ce an jami'an tsaro iya na 'yan sanda ko sojoji an ba su dama, an ba su full confidence, aka ce su shiga daji inda wani daban ɗan ta'adda yake ba a son ganin shi, an yarda su karkaɗe su, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka, Galadanci, 24 hours ma kai ka da ina maganar sati, 24 hours yayi yawa. Kai mu dinnan fa, mu dinnan in gwamnati ta ce ta yarda ta amince mu je mu karkaɗe 'yan ta'addan nan gabaki ɗaya, wallahi ina gaya maka za mu gama da su da izinin Allah.